Ta ce in gari ya waye wata bayan 12 ko ƙarfe 1 na rana ce ta tashi ta sake sallar.
Gaskiya mai gida na yi.
Na waje a mai da shi kamar ɗan ba haka saboda sanyi ga shi ya fara. Idan sanyin nan yayi sanyi a dinga ɗan wuski haka, wuski ko yaya
Whisky kana sha?
Ai maganin sanyi ce.
Kai kaɗai za ka sha.
Lokaci lokaci ko kuna mana mamaki.
Wallahi kai kaɗai za ka sha.
Ƙasashen Turai inda ka ci gaba wuski maganin sanyi ce.
Sai dai ka sha kai kaɗai.
Oh my God. Wayewa. Wayewa.
Ina ga ma whiskin ce ta kumbura maka wannan cikin.
Ai mu watan zuwa na Zuwa na Germany.
A Turan.
A 1843 ne ko 9 ne? A akwai wani famfo. Wuski kawai ke fitowa. Da sanyi ya ratsa ku sai ku je ku kwat kwat kwat, shikenan sai ka ji ka fresh. Malam Abdullah ko? Very good. Manufa. Ita babar ta ta mun bayani komai akan shi wannan yaran. Kuma na ya accept. Don't worry. Sai dai zan canja masa ainihin tunanin kwakwalwarsa. A gaskiya it's not easy ka ɗauki wanda bai san cikin masu kuɗi ko masu ilimi. Mu irinmu professionally dole wanda za mu zauna da su sai sun zama graduate. Mutum yana da digiri kamar guda 46. Kamar yanzu na yi digiri wajen guda 48. Mr. Falling wanda ya yi dictionary. Da mu aka zauna a dinga neman shawarwari yadda za a gyara turanci ma ya yi sai mun gyara masa. To dole wanda duk za ka zauna ya raɓe ka sai ka sai ya samu ya bi wannan ajin, sai ya shiga wannan ajin. Don haka Malam Abdul suka damu, zan canja maka yanayin ka, zan baka dama yadda za ka shiga cikin mutuwar maduka. Ina son canza mijinki a wannan ne ya zama mate ɗinmu. Domin me ya san cewar shi ya shigo duniya sabuwa, ya san fari ya san baki. Ita ce yanayin rayuwar mutum. Matuƙar ba iya boko ba, to ka shiga uku.
Haba Daddy. Wannan kalaman naka zafi gare su tamkar tafasasshen ruwa.
No! My daughter, what I mean? Abin da yake nufi, wato shi talaka, wato kin wannan? I hate talaka, na tsani talaka, ba na son sa. Tsakanin talaka so da ke tsakanin a karya shi gida ko a ɗau shi a zube maka shi a cikin zuru, duk ran da zaka mutu ka fama shi. Wannan shi ne abin da ya burge tsakanin mai kuɗi ainihin da talaka. Bayan da za a ce a matsayinsa inda yake in ɗauke shi in mai da shi mijinki ko kuma in ɗauke ki mai da shi mata su, dole sai na canja masa rayuwa, ya bar wancan ɓangare na talaka ya dawo cikin masu.
Ikon Allah. Kai mai gida, ina tausayin ka wallahi. Saboda wannan al'adar da ka ɗauka ta nasara, al'adar banza, al'adar wofi, ka kauce wa al'adar addini, ka ɗauko al'adar bature ka ɗauka kai.
Look at you. Look at you. Kuna wani kuna mana it's wonderful, wonderful. Ku dinga da Allah ku bari duniya ta waye. Abin da ga muna yi is wani abu ne kawai na tattalin tsakanin iyaye. Zuwa ke kin sani zuwa mu America da uba za ga an kwaɓe ana zigidir ana gwabzuwa dan dai uban ya gane ko kuma ɗan ya gane abin da uban yake nufi. That's so it's easy. Mun kasa ganewa muna. Mun kasa ganewa a arewa har yanzu kan duhu yake.
Wallahi mai gida ina tausayin ka.
Yanzu wannan zafi sai idame ka, sai ka shiga ɗaki kai kuru.
Wallahi tallahi mai gida. Ita ila hisma kwanta.
What is that? Ita kala mula kula kwata hukunti.
Ikon Allah.
What is this? Me.
Ka ji tsoron Allah duk a inda kake.
Simply, I'm just trying to ki dinga damun ban ki. It's just a simple way ki faɗa. It's simple word. Fear God.
Kalmar Allah ɗin da kake faɗa shi ne ke wahalar da mutum.
No, ba wani ina cewa a'a, amma akwai simple way da zaki bi ki faɗi magana fear God. That's all.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya yi maka mai gida.
Abdullah, don't worry. Na yi alkawari zan baka wannan yarinyar tawa, kuma duk abin da ake bayarwa na dukiya a zan baka, kuma zan yi ƙoƙari inda na wanke maka kwakwalwarka ka zama cikin
Na gode baba. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da
Ba komai, amin amin. Allah ba ku zaman lafiya kaji. Allah kawo zuri'a ta gari ɗayi ba.